Mu abin da yake damun mu kuma da shawarar da za mu bayar shine, idan ka duba arewa maso gabas akwai bala'i na Boko Haram. An ci ƙarfinsa sosai amma bai ƙare ba. Kudu maso gabas akwai bala'i yana ci gaba. Arewa maso yamma nan ne ƙarfin arewa da tattalin arziki da noma da kasuwanci, yanzu yana cikin bala'i. Sokoto, Zamfara, Katsina. Katsina kan gaba ɗaya ma 'yan bindiga suna nema su ƙwace ta. Sannan kaga idan ka taho Benue da Plateau a tsakiyar Najeriya ana cikin bala'i. Yanki ɗaya ne ko biyu ko kudu maso kudu inda arzikin mai yake akwai matsala, amma ba irin ta sauran yankunan ba. Kudu maso yamma yanzu nan ne inda zaka ce babu wani babban tashin hankali da yake gudana. To abin da yake faruwa shine idan har ba a tashi tsaye ba.
To masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da saduwa da ku a cikin shirin duniyarmu a yau daga sashen Hausa na Radio France International tare da Bashir Ibrahim Idris. Ƙungiyar Amnesty International ta yi suna wajen kare haƙƙoƙin bil'adama da kuma tabbatar da ganin an yi gaskiya a kodayaushe a lamuran da suka shafi rayuwar bil'adama. Sau tari akan ji ƙungiyar na ɗaga muryarta duk lokacin da ta ga ana take hakkin bil'adama ko kuma na wasu jama'a ɓangarori daban-daban na rayuwa, daga matakin yankuna zuwa shiya da ƙasashe da ma duniya baki ɗaya. A yau muna tare da daraktanta na Najeriya, Malam Isa Sunusi, wanda ya ziyarci ofishinmu a nan Lagos bayan sun gabatar da wani rahoton bincike a kan Najeriya da ƙungiyar ta gabatar ko kuma da ƙungiyar ta yi. Malam Isa, muna maka barka da zuwa.
To barka da Malam Bashir.
To da farko, ko menene wannan rahoto naku na wannan shekara ya kunsa?
To wannan rahoto dai sakamako ne na bincike da muka ɗauki fiye da shekara 2 muna yi, kuma a taƙaice zan iya cewa rahoto ne akan bala'in kashe-kashe, salwantar da mutane, azabtarwa da kuma tashin hankali da sace-sace da kisan gilla da ya yawaita a cikin shekaru 10 da suka gabata a yankin kudu maso gabas, wato jihohin 'yan kabilar Igbo wanda suka hada da Abia da Anambra da Ebonyi da Enugu da Imo. To wannan rahoto abin da ya duba kenan, kuma ya mai da hankali ne akan duka ɓangarori da suka shafi wannan tashin hankali da ya yi sanadiyar mutane bila adadin. Domin a lissafin da muka yi a rahoton, a cikin shekara 2 kawai an kashe mutum ya kai 1,844. To kaga ba a ma san takameme nawa ne yawan mutanen da aka kashe ba a rikicin, kuma har yanzu rikicin nan bai daina ba, ko da a 'yan makonnin nan ma ana ci gaba da kashe-kashe.
Wato rahoton ba na ƙasa baki ɗaya ba ne?
Eh, rahoton wato ya duba wannan yanki ne kawai. Amma ka san fa ya kamata kullum mu sani akan cewa abin da ya shafi kudu ya shafi arewa, abin da ya shafi arewa ya shafi kudu. Domin idan ka tuna a cikin wannan rikici 'yan arewa da yawa an kashe su. Akwai lokacin da aka kashe wata mata Harira da 'ya'yanta, tana ɗauke ma da juna ne aka kashe mata yaranta. Sannan direbobi na tireloli da 'yan kasuwa 'yan arewa suna yawan korafi akan cewa ai ko ana kashe su ko ana musguna musu ko suna tsoro idan sun je wannan yankin. To kaga wannan abun ba wai kawai su ya shafa ba, ya shafi kowa da kowa.
Na'am. To ya girman matsalar take da yake bincike ne na shekaru 10? Shin daga lokacin da aka fara binciken zuwa wannan shekara 10, raguwa yake ko karuwa yake?
To gaskiya mu a fahimtar mu a rikicin ƙara ƙaruwa yake kuma yana ƙara dagulewa. Dagulewa ta fuskar cewa na farko, da farko 'yan masu fafutukar neman a kafa musu ƙasar Biafra su suka fara wannan abun a watan Agusta na 2015. To amma daga baya sai abin ya zo shi ya cakuɗe, ya zo ya zama na cewa akwai kuma kawai 'yan iskan gari, su ma suna amfani da wannan rashin tsaron suna yin abin da suka ga dama. Akwai batun kuma harƙallar siyasa wadda ita ce take sa ana ƙona ofisoshin hukumar zaɓe ta ƙasa. Sannan kuma akwai batun ƙungiyoyin asiri wato cult, waɗanda su ma suna nan suna cin karansu babu babbaka, suna kashe mutane. Sannan kuma Akwai waɗanda su kuma ƙungiyoyi ne kawai da suka ɗau makamai saboda yadda tsaro ya taɓarɓare a jihohin nan, sai suka ga cewa dama ta samu. Don haka daga sun je sun aikata kisa sai a ce ai 'yan fafutukar Biafra na IPOB ne. To kaga wannan ya ba su kariya. Kamar arewa maso gabas, ina iya tunawa a lokacin da rikicin Boko Haram yake da zafinsa. Wani lokaci kawai 'yan fashi za su je su wani lokaci su fasa ko banki ko wani abu. To amma da yake an san kawai daga abin ya faru sai a ce ai 'yan Boko Haram ne. Wani lokaci idan aka yi bincike sai a ga a kawai 'yan iska ne, barayi ne waɗanda suka samu wata dama, ƙofa ta zo musu saboda wannan tashin hankalin. To tashin hankali ne mai fuskoki da yawa, kuma har yanzu ana ci gaba da asarar rayuka wanda yake bai kamata ba.
To kuna da alƙaluman irin mutanen da wannan matsala ta shafa a cikin wannan shekaru 10?
To yana da wahala a ba da alƙaluma domin kasan gwamnatin Najeriya ba ta ajiye alƙaluma. Idan an kashe mutum biyar sai su ce ai ba wanda ya mutu. Idan an kashe mutum 100 sai su ce mutum biyar ne ko bakwai suka mutu. To amma mu muna namu binciken, shi yasa na gaya ma daga 2021 zuwa 2023 an kashe mutum 1,844. Sannan kuma daga farkon rikicin akwai wasu masu bincike da suka ce an kashe mutane fiye da 5,000, amma mu dai ba mu tattara alƙaluma na shekara zuwa shekara ba. Amma duka mu a ganinmu yawan mutanen da aka kashe ya fi haka. Domin akwai mutanen da yanzu haka akwai iyalan da 'yan uwansu sun salwanta ba su san inda suke ba. Sannan akwai waɗanda kuma jami'an tsaro sun zo sun kama su yau shekara 5, yau shekara 6, babu labari, babu komai. An ce an tafi da su ko Abuja ko wani abu, babu labari. To yawanci ana azumin cewar ma ta an kashe su. To yana da wahala ka ce ga yawan mutanen da aka kashe, amma dai wasu sun ce ya fi 5,000. Kuma wannan abun tashin hankali ne, ko ran mutum ɗaya ne aka ɗauka ba bisa doka ba, ya kamata kowa ya kasa bacci domin ran nan guda ɗaya ne, kuma dukanmu muna rayuwa ne saboda muna da rai. Idan har ran nan bai da darajar da za a kare shi, to kowa ma yana cikin hatsari.
Gaskiya ne. To kamar su waye suka fi aikata wannan kisa? Ɓangaren waɗannan masu ɗaukar makamai ne ko kuma su ma jami'an tsaro daga ɓangaren su akan samu irin wannan kashe-kashe?
To su masu fafutukan nan ana zargin su da aikata kashe-kashe. Mutanen da suka ƙi amincewa da su ko suka nuna shakku akan manufofinsu ana kashe su. Sannan kuma akwai batun jami'an tsaro. Jami'an tsaro sun yi ta operation iri-iri inda suke kai samaman tsaro. Akwai mutane da yawa da muka yi lissafi iyalansu suka kama na suka ce 'yan sanda ko sojoji sun zo sun tafi da su, har yau ba a san inda suke ba tun 2021 November, wasu kuma a October. Sannan su kansu akwai waɗanda idan kana shiga kafofin sada zumunta zaka ji ana ce musu unknown gunmen, wato 'yan bindigan da ba a san ko su waye ba.
Haka.
Su ma suna kashe mutane. Jami'an tsaro suna kashe mutane, 'yan bindiga suna kashe mutane, 'yan ƙungiyoyin asiri suna kashe mutane. Sannan abin da ake kira criminal gangs, wato 'yan iskan gari da suka ɗau makami, su ma suna kashe mutane, su fasa ko banki ko idan kana da kuɗi su je su gidanka su kashe ka su kwashe ma dukiya. Sannan an kai matakin da a wasu garuruwa musamman na jihar Imo da Anambra, idan baka biya su kuɗi ba, ba za ka binne ɗan uwanka ba, ko ka san da yake idan suka zo suna bukukuwa kafin binne mutum, to sai ka biya su 500,000 zuwa 300,000.
Haka ne.
Sannan idan za a yi aure sai an biya su. To kaga wannan ya nuna cewa su yawa su ƙungiyoyin to su ma sun zama wata hukuma ta kanta, wanda yake kaga ita hukuma da take da muke da ita ta Najeriya da aka sani, sai ka ce to ina suke, meye amfanin su?
Su ƙungiyoyin na Kamar da aka daɗe ana maganganu a kan batun magana herdsmen ko Fulani makiyaya da ake zargi su ma suna waɗannan kashe-kashe a wannan yanki. A binciken ku ko akwai wani abu makamancin haka?
To ana samun saɓani tsakanin makiyaya da manoma a wannan yankin ko kuma da mutanen yankin. Ana samu jifa-jifa kamar yadda aka saba a wasu wurare. To amma mu a bincikenmu abin da muka gano a gaskiya shine ba daidai ba ne a ce wai makiyaya su ne suka haddasa ko kuma su ne suke aikata mafi laifuffuka. Waɗanda suke aikata laifuffukan mutanen yankin ne suke yin wannan abubuwan.
Ko kuma contribution ɗin rikicin makiyaya Fulani da mutanen yankunan kalilan ne, bai da yawa.
To kamar a binciken da kuka gudanar na wannan dogon lokaci, waɗannan jihohi ne suka fi fuskantar wannan matsala a arewa maso kudu maso gabas?
To, jiha ta farko ita ce Imo.
Na'am.
Domin a wani lissafi da muka yi a cikin lokacin da bai wuce shekara ɗaya ko da wani abu ba, an kashe mutum ya kai 400 a jihar Imo nan.
Na'am.
So Imo ita ce rikicin ya fi kamari. Bayan Imo sai Anambra. To waɗannan su ne jihohin da wannan bala'i ya fi addabar mutane. Daga Anambra sai Ebonyi. Ebonyi ma suna fuskantar wannan matsala. Don haka idan za a mai da hankali ko a yi bincike ko kuma a tashi tsaye domin shawo kan matsalar, ya kamata da farko gwamnati ta mai da hankali akan Anambra da Imo, domin nan ne matsalar tafi kamari.
Ko a makon nan na ga wani bidiyo na su waɗannan 'ya'yan ƙungiya sun kama jami'an 'yan sanda, suna azabtar da su, suna gargaɗin su cewa da yake su ba ma 'yan yankin ba ne, me ya kawo su, ba sa buƙatar. Kamar ko kun ci karo da irin waɗannan dangane da binciken da kuka yi cewa waɗannan masu ɗauke da makamai ta kai ga harin nasu ba ma ga fararen kaya ba, jami'an tsaro ma ba sa sha hannunsu?
To a cikin rahoton nan akwai babi guda da muka yi akan har-hare da ake kaiwa hukuma.
Na'am.
Kuma ya ƙunshi abubuwan takaici da muka yi Allah wadai a kansu. Muka ce kuma ya kamata a gwamnati ta nuna iyawa da ƙarfinta ta gano waɗanda suka aikata wannan kisan. Akwai sojan da aka yanka da matashi, akwai ɗan sanda wanda ya yi ritaya ma, shekararsa 35 yana aikin ɗan sanda. Ya zo ya yi karatun lauya, ya koma ƙauyensu yana zaune. Amma wata rana ɗaya kawai suka je suka kama shi suka kashe shi. Ko yau da muka je gabatar da wannan rahoton sai da ƙaninsa ya zo, yana ma cikin bayani ya fashe da kuka. To wannan kashe-kashe da ake yi na jami'an tsaro, ko kuma idan kai jami'in gwamnati ne kai ma ka zama nama. Idan kai kana sanye da kakin 'yan sanda za a kashe ka. Idan kana sanye da kakakin soja, sojoji da yawa an kashe su. To wannan gaba ɗayansu kisa ne wanda ya saba wa doka. Domin ba bai kamata ba a ce ana kai wa jami'an tsaro hari. Idan ana zargin su da wani abu, kamata ya yi a bi hanyoyi na doka, a rubuta wa hukumominsu, a yi bincike. To amma babban tashin hankali ne a ce jami'an tsaro ma ana kashe su. To kaga dan farar hula shi kuma ina zai sa kanshi? Jami'an tsaro fa ka tuna kullum yawanci suna ɗauke da makamai na kare kansu. To wanda bai da makamin kare kanshi kuma yaya zai yi? To mun gano police station police station ɗaruruwa a jihohin musamman Imo da Anambra. Gaba ɗaya an ƙona su, an rushe su. Gidajen 'yan sanda an ƙona su, an rushe su. To shi ne ma a cikin rahoton muka yi bayani akan cewa abin da ya sa a waɗannan jihohi guda biyu, wato Imo da Anambra, matsalar ta zama gagara badau shine kuma ta wuce gona da iri shine saboda a nan ne aka fi kai wa jami'an tsaro hari. Kuma mun kullum muna faɗa muna cewa muna Allah wadai da waɗannan abubuwan. Sannan mu muna jin takaicin cewa hukuma ta kasa ɗaukan mataki na zaƙulo waɗannan mutane da hukunta su bisa doka domin ya zama misali ga wasu.
Na ga wasu mutanen wannan yanki da dama suna bayyana cewa ita wannan ƙungiya ta IPOB ita ce musabbabi na wannan rikici da kuma hana samun zaman lafiya a yankin. Ka ɗan taɓo bayanin ƙungiyoyin da suke yankin, ka kira sunan ita IPOB ɗin. A bincikenku kamar ya fi karkata akan waɗannan aikata laifuka, fi karkata akan IPOB ɗin, ko kuma akwai wasu ƙungiyoyi na daban da suka fita?
To, mun yi bincike akan ƙungiyar IPOB. A lokacin ba su yi zafi ba, ko kuma ce ba su fanɗare sosai ba.
Na'am.
'Yan sanda da sojoji suna kama su su kashe su, idan sun fito zanga-zanga a buɗe musu wuta kamar a fagen yaƙi. To wannan ya haifar da babbar matsala ta tsaro a wannan yanki, ta yadda kawai mutane daga sun ga jami'an tsaro, a maimakon su yi tunanin ko a yi bayani ko sun ga wanda zai tsare su, sai kawai sai ya zama an haifar da gaba. To 'yan IPOB kullum suna musanta cewar su ba su ba ne. To amma Zahirin gaskiya akwai laifuffuka da yawa da aka danganta da su, kuma ba zai yiwu haka kawai da maganar baki su wanke kansu ba. To amma matsalar ita ce da rikicin ya rikide, abu ne tun yana ɗan ƙarami ba a yi maganinsa ba. So sai matsalar ta zo ta zama babba. To yanzu da ta zama babba sai ya zama na cewa misali wata ƙungiya kawai sai su je su samu ɗan siyasa su buɗe mar wuta su kashe shi. Idan suka kashe shi sai su ce su 'yan IPOB ne. Alhali ainihi su ba ma abin da ya alakanta su da IPOB, kawai wani ɗan siyasa ne zai ce wannan abokin hamayyata ne, ku je ku kawar min da shi, ga kuɗi zan baku. To yanzu rikicin ya rikide ya zama wani abu daban. Bayan IPOB, bayan ESN, sannan akwai ƙungiyoyi iri-iri waɗanda ma ba a san ma me manufarsu ba. Amma babbar manufarsu ita ce ta da hankali da hana gwamnati yin aikinta da kuma yi wa hukuma karan tsaye. Saboda haka rikicin yanzu ya dagule, ya ma wuce maganar IPOB. Ya shiga akwai 'yan cult, ya shiga akwai kawai 'yan iska irin masu zuwa su kawai su kashe mutane, ko kuma sannan ka san wannan yanki yana fama da muguwar matsala ta sace mutane domin kuɗin fansa.
Sosai.
So yanzu kawai ya zama hanyar samun kuɗi. Kawai in aka ga kana da kuɗi ko ɗan uwanka yana da kuɗi a birni, kawai sai a je a sace mutum, sai su ce ai su 'yan IPOB ne, alhali ko su kawai 'yan iskan gari ne masu neman kuɗi ta hanyar aikata laifi.
Na'am. 'Yan arewacin Najeriya da dama sun fada cikin wannan rikici, musamman ta harkokin kasuwanci ko tafiye-tafiye. Kun iya tattara wasu alkaluma game da haka?
To babu alƙaluma, amma muna da cases ko kuma koke da yawa.
Na'am. Na'am.
Akwai 'yan arewa da yawa da aka kashe su ko kuma aka ce aka ƙona musu dukiya. A kullum muna kiran su 'yan arewa, musamman a wuraren da suka fi hatsari kamar Okigwe.
Na'am.
Muna kiran su wani lokaci mu ji abubuwan da suke faruwa, kuma suna gaya mana matsaloli. Wani lokaci a tare su ko a ji musu rauni ko a ci musu mutunci. Irin waɗannan abubuwan duka sun faru, mun yi abin da ake cewa documentation, kuma mun miƙa wa hukuma, mun ce musu ya kamata a ɗau mataki. Mu mun yi imani akan cewa ba wanda bai kamata a ce mutum saboda ko ƙabilarsa ko addininsa an hana shi rayuwarsa yadda ya kamata ba. Kuma Najeriya ƙasa ce, dole ne kowa zai iya zuwa inda yake so a Najeriya ya yi harkokinsa cikin kwanciyar hankali ya dawo. Amma idan aka ce mutum in ya je wani yanki saboda ba ƙabilarsa ba ne ko ba addininsa daban za a ci mar mutunci, to wannan bai dace ba.
La'akari da cewa wannan rahoto naku na ya mai da hankali ne a kudu maso gabas, kuma ana iya cewa kusan matsalolin haka suke a wasu yankuna na Najeriya. A ƙarshe, kamar wani shawarwari Amnesty ta bayar ta yadda za a daƙile waɗannan wasu daga cikin waɗannan matsaloli?
To, ka san kamar yadda ka sani Malam Bashir, muna aiki a duka Najeriya. A kan kudu maso gabas wannan shine rahotonmu na biyu.
Na'am.
A kan rikicin arewa maso gabas, wato rikicin Boko Haram, mun yi rahotanni ɗaya bayan ɗaya guda shida a tsawon shekarun da aka fara wannan rikicin, kuma har yanzu muna documentation akan rikicin.
Na'am. Na'am.
Abin da yake faruwa a Zamfara, Sokoto, Kebbi da wasu yankuna na Birnin Gwari da wasu yankuna na Plateau da wasu yankuna na Benue, duka muna nan muna bincike, muna tattara bayanai, su ma za mu yi rahotanni a kansu.
Na'am. Na'am.
To abin tsoro mu abin da yake damun mu kuma da shawarar da za mu bayar shine, idan ka duba arewa maso gabas akwai bala'i na Boko Haram. An ci ƙarfinsa sosai amma bai ƙare ba.
Haka ne.
Kudu maso gabas akwai bala'i yana ci gaba.
Na'am.
Arewa maso yamma nan ne ƙarfin arewa da tattalin arziki da noma da kasuwanci, yanzu yana cikin bala'i. Sokoto, Zamfara, Katsina. Katsina kan gaba ɗaya ma 'yan bindiga suna nema su ƙwace ta. Sannan kaga idan ka taho Benue da Plateau a tsakiyar Najeriya ana cikin bala'i. Yanki ɗaya ne ko biyu ko kudu maso kudu inda arzikin mai yake akwai matsala, amma ba irin ta sauran yankunan ba. Kudu maso yamma yanzu nan ne inda zaka ce babu wani babban tashin hankali da yake gudana. To abin da yake faruwa shine idan har ba a tashi tsaye ba, abin da zai faru shine Najeriya gaba ɗaya za ta kama. Allah ya sawaƙe, ba ma fatan haka. Amma muna Ganin ana nuna ƙoƙari na shawo kan waɗannan matsaloli, kuma muna fata waɗanda suke aikin shawo kan wannan matsalar tsaron, Allah ya ba su nasara. Allah ya ba su nasara mu dawo halin da koran mutum ɗaya ba za a kashe ba ba bisa shari'a ba, kuma ba za a kama mutum, wani ɗan iska ya ɗauke mutum ya je shi ya ɓoye shi a daji yana azabtar da shi sannan ya ce a biya shi kuɗi ba.
Mala Isa Sanusi, daraktan ƙungiyar Amnesty International, mun gode sosai da wannan ziyara da ka kama na muka tattauna da kai.
Malam Bashir.
To masu sauraro, da haka muka kawo ƙarshen wannan shiri. A madadin bakon namu Malam Isa Sanusi, darakta na ƙungiyar Amnesty International a Nigeria, da sashen Hausa na Radio France International, sai kuma injiniyan mu Hassan Alhassan Suleja da Karibullah Abdulhamid na Madobi da ya taimaka wajen sarrafa na'ura, sai kuma Godwin Bashir Ibrahim Idris ke cewa ku huta lafiya.